Rigimar 'yan TikTok, Ahmad ya tafka Abis Fulani ƙara a kotu. Hakan ya biyo bayan wani labaran ƙarya da Ahmad ɗin ya ce Abis Fulani ya yaɗa a shafukan sada zumunta. Abin da ya faru a nan shine akwai wata budurwa da shi Ahmad ɗin yake yawan posting, sannan ita ma budurwar take yawan posting ɗinsa, wanda ake ganin Ahmad ɗin da kuma ita budurwar tare. Sun ɗauki 'yan shekaru tsakanin shi Ahmad ɗin da budurwar tasa, wanda daga baya kwatsam sai ita budurwar Ahmad ɗin sai ji ta za a ɗaura auren shi saurayin nata, wanda shi Ahmad ɗin ne da kansa ya saki katin gayyata na ɗaurin auren nasa da wata sabuwar budurwar tasa mai suna Safiya Umar. Hakan ya ɗauki hankulan jama'a da dama a shafin sada zumunta, wanda hakan ne janyo hankalin shi Abis Fulanin sai ya yi magana a kansu, inda ya ce to ga gaskiyar abin da ya faru tsakanin shi Ahmad ɗin da kuma tsohuwar budurwar tasa, wanda ya bayyana cewa sakamakon asibiti mai suna genotype shine ya hana sayin auren. Ma'ana, akwai wani abu da ake cewa genotype, wanda shine ake gwada ƙwayoyin halittar mutum na jinsi guda biyu tsakanin mace da namiji, wanda ake tabbatar da cewa shin a zaman auren nasu za su jitu ko kuma a'a. Ɗaya daga cikin misali shine idan ya nuna AS shi namijin yake tare da shi a cikin jininsa, wato na genotype, sannan ita kuma ya nuna AS ita ma take tare da shi a cikin jininta. To ma'ana yana nufin tsakanin mata da mijin za su iya haifar yaro mai ciwon sikila, ko kuma ya kasance ba shi da kuzari, ko kuma koyaushe a cikin rashin lafiya, domin cewa su jinsi biyun tsakanin mata da mijin dukkaninsu kariya ne. Zai zamanto tsakanin mata da mijin dukkaninsu lafiya lau, ba wanda za a ce yana da rashin lafiya, amma kuma idan suka samu ɗa zai iya zamantowa mara lafiya. To haka dai Abis Fulani shi kuma ya fito ya bayanin cewa genotype ne ya raba Ahmad ɗin da budurwar tasa, wanda ya zamanto ita Safiya wacce aka yi posting ita ce matar da zai aura. Shi dai Abis Fulani ya ce bayanan da ya yada sai da ya tabbatar da su daga makusantan shi Ahmad ɗin, 'yan uwansa da abokanansa, sannan ya fito ya yada, wanda shi kuma Ahmad ya ce ƙarya ya yada ga baki ɗaya, ba gaskiya ya yada ba. To yanzu dai a halin da ake ciki, takardar ƙara ta fita wanda shi Ahmad ɗin ya fitar kamar yadda kuke gani, wanda a rubuce akan heading ɗin yake nuna cewa ana ƙara shi Abis Fulanin da yaɗa labaran ƙarya. Ko da muka garzaya shafin shi Abis Fulanin, mun ga bai ce komai akan wannan abu ba, duk da dai bai fi minti 30 muka kawo muku wannan labari ba, amma za mu kawo muku duk abin da ya faru a nan gaba akan wannan rikicin. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu akan wannan tashar. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Ka danna alamar share domin turawa 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon.